Shine abun da gwamnati ya kamata ta yi, ba batun ƙarin albashi ba.
Yawwa, ba batun ƙarin albashi ba ko ba da palliative ba shi ba ne mafita.
Amma yanzu kamar ta wace hanya kake ga yanzu in za a ce gwamnati za ta ƙayyade farashi wanda za a ce an yi shi kuma 'yan kasuwa a ƙasan sun karɓe shi bai ɗaya, duk la'akari da cewa kayayyakin nan kusan daga ƙetare ake shigo da su, sannan kuma wanda ma ake sarrafa su a cikin gidan, kayan sarrafawan sai an shigo da su daga ƙetare?
Eh, abin da ya kamata gwamnati ta yi guda ɗaya ne. Yanzu ai damuna muka sa gaba.
Na'am.
Gwamnati ta cire kayan noma ta bawa mutane cikin rahusa, sannan ta siyo abinci, ko kuma ma 'yan kasuwa da suke siyo abinci da ƙetare idan suka shigo da shi nan wurin, gwamnati ta saya a hannunsu ko ta ba su tallafi, ta zo ta sa price control, ta ce na kare shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zai dawo kaza.
Ko a cire musu harajin da suke biya na shigo da kayayyakin.
A cire musu harajin da ake ɗora musu da yake yawa, a cire musu. A ce bayan an cire musu haraji, manoma a ba su taki su noma, akan cewa to idan kuka noma lokaci kaza, yanzu in taki tun yana 40,000, a ce to taki gwamnati za su iya ba da shi a naira 8,000 8,000 ko 10,000 10,000. A ce to amma fa in aka yi noma aka dawo masa.